نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Barkanmu da yammacin yau Laraba, 6, yini 6 ga watan Zulhijja, hijira na da 1445, wanda ya yi daidai da yammacin 12 ga watan 6, miladiya yana da 2024. Muna masu mika godiyarmu da farin cikinmu ga Allah Ubangiji Madaukakin Sarki, wanda ya nuna muna wannan ranar mai albarka, wanda a cikin wannan yini ne Allah ya halicci haske. To Allah ya sanya haske a rayuwarmu gaba ɗaya. Yanzu shekara muna watan ƙarshe na shekaran kalandar musulunci kenan. Mun yi Muharram, muka yi Safar, muka yi me? Muharram, Safar, Rabi'u Awal, Rabi'u Sani, Jamada Thani, Rajab, Sha'ban, Ramadan, Zulhijja. Waɗannan watannin duka sun shige. Malamai sun ce lokaci uku ne. Da zo ya wuce, abin da ya tafi da shi ba zai dawo ba. Kuma ranar tashin alkiyama za a yi mana hisabi akan me kika ɓata lokacinki. Yanzu kuwa gashi muna cikinsa, shi kika gani, abin da kike son ki gabatar na alkhairi ki yi ƙoƙarin gaggauta shi. An jima ko yana gaba tafe, ba ki da tabbacin za ki kai. Ko da ke za a ga an jima ko ba nan. To shi sa ku yi ta la'akari, yanzu ga watannin nan 11 mun lissafa sun shuɗe. Duk aikin da muka yi in na alkhairi ne za su dawo, wannan watannin 11 za su zo ranar tashin alkiyama su ce da me muka aiwatar a ciki suka wuce. Zulhijja gashi nan yana yi muna ban kwana, wanda yau watan yana da 6, mu da sallah saura kwana 4. Wannan Allah ya da mu da ko haduwanmu daga yau, ina jin sai nan da kusan sati 3 kuma gaba, inda yawancin rai. To shi yasa karatuttukan da muka yi a shekarun da suka shige gaba ɗaya da kuma watannin shekarar nan da suka shige, Allah sanya musu albarka. Abinda muka fahimta, Allah zaunar da shi a cikin zukatanmu, ya ba mu ikon ayyuka da shi, muna kamantawa da gababuwanmu. Wanda ya daure mana kai kuma ba mu fahimta ba, muna cikin duhu. Albarkacin wannan ranar ta Laraba, ran da Allah ya halicci haske kenan, to Allah ya haskaka zukatanmu da kwakwalenmu. Abinda ya shige muna duhu na shari'a ba mu gane ba, mu gane albarkacin. Sannan da mu da ku duka, akwai inda muke daidai, akwai inda muke kurakurai. To inda muke daidai Allah sa mana a mizani, inda ake samun kurakurai Allah ya fi muna. To ga watan na huskantar 10, kowane mu kuma ya sani watan Zulhijja daga farkonsa har zuwa 10 nan, Annabi ya zaburar da mu kowane mu ya kama wani aiki na alkhairi yana yi. Mu yawaita nafalfali, mu yawaita sadakoki, mu yawaita azumi, mu yawaita tilawa, azkaru dai da abubuwa ta ci gaba na addini daban-daban. Kowa inda kake da ƙoƙari ka ba da himma. Amma ranar hawan Arfa, yanzu haka yan uwanmu mahajjata suna can kasan haji Makka, sun bar gidajensu, Sun bar iyalansu, sun bar ayyukansu na kasuwanci da hada-hadansu gaba ɗaya, sun tafi can. Ba komai ya kai su wajen nan ba dan dai bautan Allah. Wasu su tun wata ɗaya da suka shige suna can, wasu kuma satittika da suka shige, wasu kwanaki. Ina ganin ai mahajjata sun gama tashi ko na nan Naija sun gama tashi, to suna can. Mu kuwa muna gida, mu ci, mu sha, mu samu waje mai kyau mu kwanta. Masu zama gindin TV, kuna ganin su gindin Ka'aba yadda suke tawafi kamar kiyashi, za ki gane su. Duk duniya sun tafi wajen, duniyar musulmai suna can. Batun kwanciya kan gadon su lahiyayye su babbaje babu, aiki ne zalla ya kai su wajen. Ko kana da kuɗi, sai kana da lahiya, lahiyar da za ka yi aiki. Ai kuna ji wasu ma suna mutuwa wurin. Karaman alkiyama ne wurin nan, duniya ne za su haɗu. In ka je wajen ka gani yadda al'umman duniya, fararen fata da bakake da yarurruka daban-daban da suka haɗu, yana tunatar da mutum taron tashin alkiyama. Ba ku gan za su je suna ɗinka harami ba? Eh? Fararen kyalle shi suke zuwa da shi. Ku mata ne aka ba ku dama ku sa riga da turoza, amma mu mazaje, yadda kika san za a yi ma mutum likafani a kai shi cikin kabari, haka su ma kayan ka mai kyau ba za ka tayi da shi ba. To ana nuna maka ƙaramin example na tashin alkiyama kenan. Kowa mu ma za mu tashi ni ma ba da sutura ba, ba mu da tufafi. Wannan alawanyan da aka ce a daure mu aka je da shi cikin kabari, zai rurrube a wajen ya mutu. In ya mutu shikenan, yadda kika san kin fado duniya haihuwar uwarki, haka za ki tashi ranar lahira. Nana Aisha ta tambayi Annabi, wai to yaya game da al'amuran sha'awa? Annabi ya ce wannan ranar ba ta sha'awa ake yi ba. Eh, mace za ki zo sirara, namiji ma zai zo sirara. To haka kusan suke a can. Mazaje zani kawai suke ɗaurawa, mata ko ku ne da yake al'auran ku na da muhimmanci aka ce ku sa riga da wando, kada zanuwan ku da abin nan su je su kwance. Mu mazaje ma yafi ma na faɗuwa, kiga mutum ya rage da zani, wani ma zani ma na kwancewa. Amma saboda yanayin taro wajen ba ta sha'awa ake yi ba, abin da ya kawo ka ya kawo ka. To shi sa Allah sa mu dace. So shekara ya zo ƙarshe, hidiman da ke gaba na musulunci, mahaddata na can, mu kuma da ba mu je ba muna nan gida. Kowa ya kama abin da zai iya yi kwanakin nan. Ba kuna karanta wal fajr wa layalin ashir? To wannan layalin ashir, kwanaki 10 na Zulhijja na ake nufi. Layalin ashir, Allah ya kira darare ne. Ai dare bai zuwa sai da yini. Eh, yanzu ba ga yinin yau na ƙoƙarin wucewa ba, sannan dare ya zo. To Allah na rantsuwa da ketowar alfijiri kenan, daga wayuwan gari Allah na rantsuwa da yini ma gaba ɗaya. An gane ko? Domin akwai in kika zo kika karanta kul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasikin, Allah ya rantse da hasken da ke saka alfijiri ya fito da safe kenan, da kuma dare yayin da duhu ke shigowa. To shi yasa in kin lura, duk lokaci gaba ɗaya Allah ya rantse da shi, ba lokaci da Allah ya bari bai rantse da shi ba. Kamar yadda na gaya muku, ya kaso uku da ya wuce, abin da kika gabatar ya tafi. Eh, sannan yanzu shi kike gani, shi muke ciki. Abinda za ki yi ƙoƙari ki an jima ko ba mu da tabbas. Wani karin wakan Hausawa kuna cewa lokaci sakare ko zuwa yake yi zu bai tsayawa, idan ya zo kuma bai jira. To ke sa sai ku yi ƙoƙari abinda za ku gabatar ku gabatar. To bukin da ke gaban mu na layya, ku matasan yau yanda kuka ɗauki buki ranar layya, kun ɗauke shi a karkace sabanin yadda shari'a ya ce. Zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma ranakun idi, duk wani tsanantawa da ake yi na bin dokoki tsau da kafa, akan ɗan yi sako-sako, ana sakan ma mutane mara su ɗan yi walwala, amma ba walwalan aje a haɗu a ta shaye-shayen banza da wofi ba, ba walwalan aje a buɗe salansan mashin a ta bi gari bu, ba walwalan aje Murtala Park da yan daba mata da maza su je su haɗe, ba walwalan ya ƙungiyar kuɗin matasan da ya sunansa? Eh? Eh, oya, yawwa, ƙungiyar oya. Ala kun kirkiri sabo ne, na ji kuma da wata sabuwa. A yadda da kuke yi a babura da bauta oya, yanzu na gan kun bari. Yawa rasta ko?
Gangster.
Gangster. Eh, ai tunda abin zamani yake tafiya da shi, yanzu oya ya zama tsohon yayi. Eh? Kwanakin baya kuma ƙungiyar yan biyu sun tashi, wanda suke yan biyu ne su ma sun tashi. Ko suna yi yanzu ko sun bari ban sani ba. Eh, to a taƙaice ba irin murnan da Annabi ya ce kenan ba. Mata suna haɗuwa su kada a wancan lokacin su buga ƙwarya a kifa shi a ruwa yana abin nan da waƙoƙi masu ma'ana.
Ba ku ji a tarihi, a hadisi, Annabi na ɗaukar Nana Aisha akan kafada tana karama lokacin don ta gan abin da ake yi ba? Sayyidina Abubakar ya zo ya wuce, yara na taro suna kaɗe-kaɗen su da wasannin su, bai ce musu komai ba ko? Amma da shi goga ya zo, goga Sayyidina Umar, suna hangen shi aka wase. Eh? An gane, labari ya kai ga Annabi cewa yara na wasan sallah, an gan Sayyidina Abubakar, ba a yi komai ba, saboda shi mai saukin al'amari ne. Eh? Shuru shuru, hadisi nawa kika taba ji an ce an Abubakar Sadiq? Ya fi kowa tarewa da Annabi, amma hadisansa kaɗan ne, bai da yawan surutu. An gane ko? To shi yasa ya zo yana wucewa, yara na wasan su, bai ce da su komai ba, wuce ya tafi gun Annabi. Amma da aka gan Sayyidina Umar, shi bai ɗaukan kafa ne, suna ganin sa suka watse. Ai Annabi ya ce Sayyidina Abubakar shi sarkin shiru, yana da tsananin haƙuri, inna Allaha ma'as sabirin. Shi kuwa Sayyidina Umar da shi da shi ɗan ne ba su haɗuwa hanya ɗaya, ba su haɗuwa hanya ɗaya. To shi yasa ayoyi da dama sun sauka suna tabbatar da maganganun Sayyidina Umar, Allah na son shi, saboda bai ɗaukan abu da sauƙi, bai ɗaukan addini sako-sako. To ba son musulmi ka tsaya da rubabben tabi'a. An fi son ko da lokaci kana da tsantseni da Ubangijinka, shi ke zuciyarka. Duk wanda zai taba Allah, zai taba addini, ba za ka sha inuwa ɗaya da shi ba. Irin zuciyar Sayyidina Umar kenan. Ba wai zuciyar banza yake da shi na daba da wasu abun nan ba, jarumi ne, kuma jaruntarsa a addini yake yi. Daga ran da ya musulunta, da Bilal in zai yi kiran sallah a ɓoye ɓoye yake yi, sallah ma Annabi ɓoye ɓoye suke yi. Amma daga ran da jarumi Sayyidina Umar ya musulunta, ya ce, "Me ke ma ke yi?" Ya kiran sallah dama haka ake a ɓoye. Ya ce, "Kai Bilal, aya je ka hau mimbari sama ka kira, ka buɗe muryanka." Bilal na buɗe murya, su Abu Jahal, Abu Lahab suka ce, "Iye, yau fa kaga Muhammadu ya samu dama, wai kiran sallah ma fili suke yi da su Bilal bayi, wai sun zama mutane, yau kiran sallah ma a fili suke yi." Duk shaidani da ya fito ya hango Sayyidina Umar gashi nan saye inda Bilal ke kiran sallah, sai su tsaya su ci birki su ce, "A yau ma haɗa su Umar duka." Wanda ke da rabon musulunta nan take, tunda dai su Sayyidina Umar sun biyo layi, shi ma sai ya biyo. Daga ran da Sayyidina Umar ya musulunta, ba koma wani abin musulunci a ɓoye ba. Kun ga izza ta musulunci. To shi yasa idan sahabbai suka ce mun yi suna ga duniya ne gaba ɗaya saboda rikon mu ga Allah, ba wai kagan shaitan ya ko mun yi suna gaba ɗaya ne, mun buwayi duniya ne saboda rikon mu da addini, ba wai don dukiya ba, ba wai don mulki ba. Sun buwayi duniya gaba ɗaya ne saboda rikonsu da addini. Yadda Annabi ya shahara bangon duniya, Alkur'ani ya shahara, addinin Musulunci ya shahara, haka sahabbai suka shahara saboda rikonsu da addini. Shi yasa ke ma inda kaka kike so shahara, kike so, riƙe addini. Wai haƙuri, misali zan baku, saboda wani lokacin an baka misali da abin da ke kusa da kai, kanka ya fi wayewa. Eh, in dai nan Bosso ne, ban ce mai kwalkwale ko beji ba. In dai nan Bosso ne, kuna ganin in dai zaunin nan ne ba bako ba, akwai da za a ce Malam Lukman bai san shi ba? Eh, to wai akwai, amma wayan kaɗan ne. In dai nan Bosso ne, na ce kuma ba wanda ba kowa ne, yana da wuya ki je wani waje Bosso ki ambata suna na ba sani ba, yana da wuya. To me yasa? Ni dan sarkin Bosso ne? Eh, ne haifaffen Bosso ne? To shi yasa malaman fiqh suka ce ma in an haifi yaro, ba sai an damu mutane da taron suna ba. Idan mai shi ya girma, abin da Allah ke son ya mai da shi, duniya za ta san da shi. Da aka haife ni kuna nan? Da aka faɗi suna na Lukman kuna nan? Da Allah ke son mina kusa da ni, ya turo ni mina ba cikin shiri ba, ya zo ya makalar da ni Bosso, Angon Biri, bayan gidan kaji. An gane ko? To yanzu Angon Biri bayan gidan kaji, akwai wanda bai sani ba? Da aka haife ni, ai ba gaban su aka haife ni ba. To shi yasa in Allah ya maka sauran rai, ko ba faɗi sunanka ba, ba yi taron sunanka an ci abinci da nama ba, in ka girma, in Allah na son ya jiyar da kai duniya, Allah ya san yadda zai jiyar da kai. To amma dai illa iyaka su malaman fikihu sun tafi kan don a tantance dan zina da dan da aka same shi ta hanyar aure. Eh, musamman yau da 'yan mata da samaruna ba kuma da Zina komai ba, haihuwan yara ta ba ta hanyar aure ba bai zama abin kunya ba. To kin gani yanzu an wani dan zina ne, maman da baban suka yi aure, ba a fayyace dan zina da dan abin nan. To shi yasa sun fi son idan aka haifa a sanar yau gidan wani an haihuwa. In an mutu za ka zo rabon gado, aka ce a wani fa dan zina ne, dan zina bai gado. Eh, dalili kenan. Dan da aka yi fatiha, aka yi aka daura aure, shi aka haifa bayan aure shine yake gado. To dan yan anguwa su shaida, in an tashi rabon gado, wani ai an same shi kamin a yi aure, to bai cikin rabon gado, wani da shi aka wannan. So a taƙaice, ku dawo da hankalin ku, magana mu batun idi da ke gaban mu ne. Idi, ranar idi, kamar yadda na faɗa muku, cikin kwanaki 10 nan ana son akalla talaka ire-ire na kan zunci kwana 10 nan da azumi, sabida a ayyuka na ibada Allah ya ce kowane aiki na dan adam ne ana ba shi lada daga 10 zuwa abin da Allah ya ga dama, gwargwadon kyan niyyanka, gwargwadon ladan aikinka. To amma azumi, Allah ce ba mai sakan kama azumi sai ni, ba wanda ya san ladan mai azumi sai ni. Kuma azumi shine aikin da talaka da mai kuɗi ke iya yi. Kuna da kudade da za ku riƙa ba da sadaka? Ba ku da kuɗi, amma jikinki azumi kina iya kame bakinki, baki ci abinci ba tun safe. To yanzu misali idan sadaka ne, minti nawa zaki ki ba da sadaka? Kin fita cikin wannan aikin ibada kenan. In sallah, in na balbali kike, minti nawa zaki yi? Amma azumi da kin kama, kina cikin harkar ibada daga fitowar rana har zuwa. Shi yasa Allah ya ce shi kadai san ladan mai azumi. Shi abu ne na daga fitowar alfijiri har zuwa faduwar rana, nau'in ibada ne da in an lizumce shi daga safiya sai dare. Wani ibada ne zaki iya lizumta daga safiya sai dare? Eh, a'a, banda azumi, tilawan Qur'ani. Duk yadda kike, ba ke zama tun safe har dare a ce kina karatun Alqur'ani. Eh, ba ki iya lizumta tun safe har dare a ce kina sallah. Ba ki iya lizumta tun safe har dare a ce kina abun nan. Wai haƙuri, ina ba. Assalamu alaikum salam. Ana ji ko? So ana son in so samu ne kwanaki 10 nan duka da azumi aka son a bi shi. Amma wanda bai iya ba, wanda baka iya yin azumi ba, akalla ranar hawan Arfa, yan uwanmu suna nan can gindin Ka'aba suna sayuwan Arfa daga fitowar rana har zuwa faduwansa. To yanda suke can suna haka ibada, mu kuma nan Annabi ya ce mu lizinci azumi wannan ranar. Idan ka lizinci azumi wannan ranar, akwai dimbin ladan da Annabi ya ce za a baka. An gane ko? Idan ran 9 ga wata kenan, yau muna 6 ko? Gobe Alhamis 7, jibi Juma'a 8, ranar Asabar, to ranar azumi kenan. Yadda kuka yi ƙoƙari kuka yi Ramadan, da manyan ku da ƙananan ku, kowa ya tashi da azumi. In ka je ka faɗa ma mahaifinka, "Baba, ranar 9 ga wata zan yi azumi." Ko kuma mata wanda suke cikin tsarki, ranar 9 ga wata kowa ya faɗa ma iyayensa, ku tashi ku ci sahuru, ku yi azumin wannan ranar, saboda ku rahoto. A shekara so ɗaya ake samun ranar hawan Arfa. Annabi ya tabbatar da a yinin duniya gaba ɗaya cikin shekara kwanaki 360 da 60 ko da biyar ko yan boko aka kuke sa, tun da akwai 31st. Shekaru kwanaki 360 so ɗaya ake samun wannan ranar. In ya wuce ba za a gane shi ba kuma sai baɗi. Ladan da ke cikinsa yana yawa, yana da yawa. Duk kwanakin shekara ba yini mai albarka kamar sa. Kamar yadda a cikin darare babu dare mai albarka kamar daren Lailatul Qadr, to haka kuma a cikin yini babu yini mai albarka kamar yinin ranar hawan Arfa. To shi yasa kowa ya yi ƙoƙari ranar hawan Arfa ka shiga cikin rajista cewa ga kanan kana cikin masu azumi. Yanda mahajjata ke can suna sayuwan Arfa, kai kuma kana gida kana cikin kamun baki, kana cikin nau'in ibada, yana da lada mai yawa. Sannan ranar sallah ba a son a ci abinci kafin a ta yi idi, shi kishiyan na azumi ne. Karaman sallah ana son ka ci abinci kafin ka je idi, saboda a tabbatar da ka ajiye azumin Ramadan. An gane ko? Wannan ranar ranar idi ne. Amma shi na babban sallah, to ana son ka kame bakinka har sai an je an yi sallar idi an sauko. Sannan in kana cikin masu layya, naman layyanka, ragon layyanka idan aka yanka, in za ka yi haƙura har a fide, ka ɗebi hanta ko ka ɗebi wani waje ka gasa, da shi za ka yi buɗe bakin wannan ranar. Azumin wannan ranar ba ƙarshe ake kaiwa ba, da zarar an taso idi azumin ya tsaya.
In ba ka da nama, sai dabino ko kwakwa ka yi buɗe bakinka da shi tun da wuri wuri wajen ƙarfe 10 zuwa 11. Amma in kana cikin masu layya, an fi son ka ɗebi naman layyan naka. In ba ka iya jirawa har a da ragon nan, ka ɗebi wani ɓangare na kayan ciki, makogoron nan da yankan ragon, ka bari a cire maka makogoron, ka je ka gasa da wani wuri don ka yi buɗe baki, kada ka galabaita. An gane ko? To idan an fita, in za ranar layyan ba a yanka sai bayan saukowa idi. Duk wanda ya yanka ragon shi kamin saukowa idi ba layya ba ne, nama yake son a ci a gida. Ya tabbata hadisi, annabi ya ce duk wanda ya yankansa kamin zuwa idi to nama ne ya sake. Kuma duk wanda ya yanka bayan idi to shi ya dace da sunna, ya dace da al'umma musulmai. In kana da hali, layya bai ga ƙarami, bai ga babba, layya ba sai ka balaga ba. Ku da kuke da hali, kina iya sayi ragon ki ta 150,000. Lahiyayyen rago wanda siffan wanda annabi ya yi da shi, ana son daga wajen kirjinsa haka zuwa kansa baki ne, kafafuwansa ya zama na farare ne. Irin siffan ragon da annabi ya yi layya da shi kenan. Sai a je a sai koshashe lahiyayye, ban da riya, ba domin anguwa gaba da ce kai ka gama ragon gidan Malam Usman ko kaman karaman sa. A to in dai gari gaba ɗaya yabo kake so, ka je ka sayi rago kaman sa, to ladan ka kenan. Ba ruwan Allah da tulin naman nan da girman ragon. Ikhlasi ki sai domin neman yardan Allah. Aljanna kike so, aljannan Allah na da tsada. Annabi ya ce gurguwar rago ba ta layya, makauniyar rago ba ta layya, ido ɗaya ba ta layya, wanda aka ɗebe ma kunninta har can kasa ba ta layya, ko bindi karyayye zai layya. Duk wanda yankan da ke jikinsa ya muni ba zai layya ba, kuma ba a layya. Annabi ya ce da su layya sunna ce ta babanku Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim, asalin layya shine Allah ya nuna masa a bacci kamar ga yana yankan ɗansa Ismail. An sha muku bayani. Da Annabi Ibrahim ya wayi gari ya ce ya bunayya inni ara fil manami anni azbuka fanzur ma za tara. Me zai fita bakin Annabi Ismail? Sai ya ce ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu min as-sabirin. Annabi Ibrahim ya ce ya kai dana, ku duba wannan dan, sai da Annabi Ibrahim ya yi kusan shekara 100 kamin ya samu Ismail. Ismail nan kuwa tun ana da cikinsa, a tarihi in ba ku manta ba, na ka ɗauko batun Ismail sai tarihi ya koma baya. Annabi Ibrahim suna wajen kasan Iraq, kiyayya yayi kiyayya tsakaninsa da mutanensa. Ubangiji ya umarce shi da ya bar garin haihuwarsa, kamar yadda annabi ya bar garin haihuwarsa Maka ya koma Madina. Haka Annabi Ibrahim da Annabi Lut, Allah ya umarce su da su bar wannan garin haihuwarsu su je Promised Land, su je garin da Allah ya umarce su. A hanya, kun sha jin tarihi, akwai wani azzalumin sarki, duk baki da suka shigo garin, in mace ne da shi da ita zai kwana. City gate garin akwai dogarai suna kallo da mazaje, mata, baki da ke shigowa garin. Inda aka samu lahiyayyen mace, to ɗakin sarki za a mata masauki, domin zalunci. In ko namiji ne, za a bincike ka, ina ka fito, ina za ka je, sai a tura kan da kattai suke. So sai ga Annabi Ibrahim da matansa Saratu. Aka tambaye su, to kai kuma ba kai da wannan? Sai ya ce eh, yar uwata ce. Ya ce matansa wace. Sai aka ce to shi kenan, kai masaukinka daban ne, nata daban, ɗakin sarki za ta kwana yau. Da yake ba jahila ba ce, aka tura Annabi Ibrahim wani waje, ita kuma aka tura ta ɗakin sarki. Sarki na nan, an kai masa labari yau an yi bakuwa. Sarki na nan yana jiran rana ya fada ya je ya ga bakon da za a yi masa masauki da ita. Tabbas sarki ya dawo gida, dare ya yi, ya je ya gan bakon da zai yi masauki da ita. Tarihi ya nuna duk inda ya nema ya daga hannunsa sai hannun ya makale. Matan annabi ne fa, matan manzo ne. Duk sanda ya reacting don ya taba ta, sai kasa ta kama shi, hannunsa ya makale. Ya yi tempting ya kai so uku ko iya adadin abin da zai iya, bai iya daga gabansa ya tabi jikin Saratu ba.
Ba jahila ba ce, ta yi alwala, ta yi sallah nafila, ta roki Allah, Allah ya kare ta, alkhairin da ke tare da wannan sarkin Allah sada ta da shi, sharrinsa ko Allah kare ta. Ta yi addu'a, Allahumma kfini, Allah ka kare ni daga sharrinsu. Har lokaci yayi, sarki da lokaci yayi ya zo, bata ce da shi komai ba, shi da kanshi bikinsa ya gaya masa wannan matan ba ajinsa ba ce. Dan kada ta fallasa shi, da gari ya waye, ya ce cikin kuyanginsa ya ɗauki Hajara, ya ɗauki ɗaya ya bata, ta je ta zama masa yar aiki, amma ta rufa masa asiri kada ta fallasa shi. Aka ɗauki Hajara aka bata, suka wuce kenan. Da suka bar garin, ita Saratu, kun ji mutanen ƙwarai, mutanen da na ƙwarai, mutanen Allah, ta ga mijinta sun yi aure da dadewa, ga shekarunsa su shekarun su baya kama su. Annabi Ibrahim na shauƙin son da. To kun taba ganin tsohuwa ta haihu? To da shi da ita duka sun kusa dai da tsammani. Sai ta ce, to kai tun da yanzu ga kyautan ku yanga an bani, har yanzu ni da kai ba mu samu haihuwa ba, kai kuma kana neman magaji, na baka wannan ta zama matan aurenka, ku yangan mu ce, amma ka yi amfani da ita ta zama ka kusance ta, ko Allah zai sa a samu rabon haihuwa da haihuwan da. Shikenan Annabi Ibrahim da Saratu ta bashi abin nan Hajara, ya kusance ta ɗan lokaci sai ga ciki. Da yaddanta da yawunta da sonta aka yi wannan abin. Shikenan sai shaidan ya so mu ce mata, ki duba duk shekarun da kuka yi da mijinki, ba iya samun magadi daga gare ki sai daga baiwa kuyanga, ita za ta kame gida. Shikenan sai Saratu shaidan ya nema ya cusa mata damuwa. Annabi Ibrahim ya so maganin wannan daga fuskan Saratu, kamar za ta shiga damuwa. Ku ji ibtila'in da Allah ya masa. Da shawaranta ne kuma domin a samu haihuwa ta ba da shawara a aure Hajara. To gashi an samu ciki, shedan na nuna mata allazi yuwaswisu fi sudurin nas min sharril waswasil khannas, wanda ke cusa sharri a zukatan mutane a ɓoye, ya soma cusa mata sharri. To shikenan sai Annabi Ibrahim ganin Saratu za ta shiga damuwa, sai ya doke ta da cikin nan, da cikin Ismail yana ƙarami, aka kai ta kasan Maka, ba gida ba komai, aka je aka ajiye. Cikin ya girma har aka haife Ismail. Da aka haife shi ba ruwan wanka ba menene, Ismail na ta kuka. Aikin mahajjata da suka je, akwai da suke Safa da Marwa, Safa da Marwa, haka take kai kawo, ta je tudun Safa ta dawo Marwa, ta je Safa ta dawo Marwa, sai da ta yi mayanni har sau bakwai. Sannan da ta dawo ƙarshe Marwa, Allah ya ce ta je inda Ismail yake yana shushurawa, za a samu ruwa. Shine ruwan Zamzam nan da tun wannan can lokacin rijiyar nan bai kafe ba har yanzu, har zuwa lokacin da Allah ya ganda ma duk duniya da suka tai, kowa zai ɗibi ruwan Zamzam ya kai garinsa. Bai da rani, bai da damina, wani ruwa ne Allah kare san inda tushensa yake. Annabi ya ce yana warkar da duk cuta, duk damuwa da ke zuciyarka, in ka sha domin sa Allah zai warkar da kai. Ana ji ko? To sannan sai ga wannan nan Allah ya ce yanka. Allah ya ce wa fadainahu bi dhibhin azim. Ibrahim ya sallama, Ismail ya sallama a yanka shi. Annabi Ibrahim ya sallama a yanka Ismail. An kwantar da Ismail ana gagara masa wuka, wuka bata kama shi ba. Sai ga Allah ya sauko musu da rago karo kosashe. Allah ya ce to ka ci jarrabawa, ga wanda ga abin da za ka yi laye da shi ka bar ɗanka Ismail. Inda Allah bai cece mu ba da yanzu ku nan mazajen nan da ba ku ji magana. Tunda kun so mu kosa, shikenan sai a yanka naman ba sa tukunya a canye. Ai layya da ku ba shikenan ba. Ai ba kuna yi ma maza abin nan ba ne. A tsarin nan yan ba samu rago ba bayi da tunkiya. Baban ke duba ke ce ko sassa a gida. Ba abin da za a ce to. Ba na da ke za a yi layya. Eh? To Ubangiji mai rahama ne. Aka ceci dukkanmu da rago.
Shi yasa mai hali ya je sai asalin layya kenan, mai hali ya je sai rago mai kyau. In aka yanka naman na ana kasa shi uku ne, wanda zai layya bai fidda kumba, bai aske gemu ko kai ko duk gashi da ke jiki ba askewa, ba a yanke kumba in za ka yi layya kenan. Sai bayan layya, an gane ko? Ranar layya ana son kowa ya yi shiri mai kyau, ka yi wankanka, ka doko tufafinka na kasan akwati, a fesa turare, a yi ta kabarbari a je idi. Da mata da maza da manya da kanana, kowa ya wuce, da masu sarki da wanda ba su da sarki, kowa ya je filin idi. Ko ba ki da sarki, yanzu akwai fili da ake kebewa ma mata da ke al'ada su je su tsaya su kalli taro. Ba ku sani ba, yadda yanzu angwanni kamar Minan nan yanzu ana da masallatan idi sun kai guda 10. Ba haka shari'a ke so ba. Da an fi son Minan nan gaba ɗaya a nemi babban fili ne, da mutanen Anguwan Biri, da mutanen Dutsen Kura, da mutanen Kwakwango, duk angwanni gaba ɗaya a hade, kamar yadda duniya gaba ɗaya ta je Maka ta hade. To duk sassanin anguwa gaba ɗaya a hade a fili guda, a gan yadda mutane suka taru angwanni daban-daban. Ranar sadar da zumunci kenan, da an tashi idi, assalamu alaikum, barka da sallah, taqabbalallahu minna wa minkum. A bi wata hanya a tahi, a bi wata hanya a dawo. Yanda aka fi son sallan juma'a, masallacin juma'a a je da kafa, to idi ma an so samu ne an fi son da a je da kafa, don duk takunka yana da lada. Mai hawan mota ba Allah zai duba babban motar da ka je aji da shi bane. A'a, ranar idi da sassafe ki kama hanya, in Mai Tumbi za ki sallah train zone, ki ta takawa. Kamin awa 2 ba ki kai Mai Tumbi ba? To an fi son aje idi. In Tudun Fulani zaki ki taka ki tayi. Duk angon da za in angon makabarta, angon daji nan zaki idi, ki je a kafa. Duk takon ki yana da lada. Kina tayiya kina Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Kina yi, akwai da zaki zo kina subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, wallahu akbar, wallahu akbar, walillahi alhamd. Ana ta kabarbari, ba surutu ake yin an kwashe ku a mota kanta ku yi ta surutu ca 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 ca, ba haka ake yi ba. Wayanda ke hawan kanta kenan, kamar an debo ni dai ba faɗa ba. Zo a je haji, wai a je idi a kasa shi yafi. Sannan an je ba nafila, zama ake yi. Shi sallar idi nafila ne, ba gabatar da wani nafila kamin idi. In kin je zama zaki yi, ba tahiyatul masjid a wajen ma, ba masallaci ba, ginannen masallaci ko ginannen masallaci ne. To in kin je za ku zauna ne ku jira liman, in liman ya zo sannan a tada sallar idi. In an dawo daga sallar idi a zo a yi ciye-ciye da ake da su, wanda ke da ikon yanka su yi yanka. Abin nan mai layya shi da kanshi ake son ya yi yanka in zai iya. Mata ma na yanka, maza ma na yanka. Za a kwantar da dabban na a fuskanci gabas da shi, a ce wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal arda hanifan musliman wa ana minal mushrikin, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, la sharika la wa bizalika umirtu wa ana minal muslimin, Allahumma hadha laka wa minka. Yace bismillahi wallahu akbar, sai ki yanka. Sai kin ce bismillahi wallahu akbar kika yanka, sai ki ce Allahumma hadha laka wa minka. Ki kudurta a zuciyanki in ba dan da Allah ya hore miki dabban nan cewa ki yanka shi ba, da ba za ki yanka ba, saboda kisa yana da zahi, akwai damuwa. An gane ko? Sannan aka yanka naman, kamar yadda na faɗa, za a kasa shi uku ne. Ɗaya a soya a ajiye a gida, ɗaya a kyautan ma makwabta wayanda ba su yi ba, sannan ɗaya a dafa gida wannan lokacin a ci. Shi yasa ranar sallah duk wanda bai yi aswaki da nama ba, ko ba yanka a gidanku ba, za ka yi aswaki da nama. Ko kuma yara tabi'an banza, ku je mutane na yanka, ki je ku saya musu, ba kyau. In gidanku an yi ya saya wajen na gidanku, ka kalla a baka daga na gidanku, amma ka bar gidanka ka je gidan wani. Me ake ce mai irin wannan? Yawwa, kwadai. Ya Hausa suka ce kwadai kuwa? Eh, kwadai. Yawwa, za ka tsaya ka sha kallo ana bi da rago. A ƙarshen an gan dama a baka, in ba gan dama ba a kyale ka kauce, ka sha wahalan banza, ka sha rana. In gidanku an yi, idon kai so ne da abin da aka yi. Amma ba yi ba, an yi girki, sai gidanku ka ci girki. Makwabta, tunda musulmai ne, shari'a ya ce a san muku. Duk wanda bai samu ya yi layya ba, Annabi ya ce ya yi ma al'umman wanda ba samu layya ba, sai ku yi hakuri. Balle ma bana yanda abubuwa suke, So a taƙaice, shekaran ya zo ƙarshe, bukin da addini ya abin nan kenan. Ranar sallah, akwai kababe da ake shirya muku biki. Idan kun je Prestige, ana abubuwa masu ma'ana, saya ku kalla, saya ku ji, akwai karuwa na ilimi. Amma an sa abin da zai zama haramu, kun ga da ake cundanya maza da mata, inda mata da maza ke fitowa suna rawa, suna wasu iskanci, to ku bar wajen. Uwa uba Murtala Park, duk sanda kika je kika ga yan daba masu kai dada dada sun zo, masu abin nan, yan kunne a hanci da ce na gaba, to in ire-iren wa'annan ne, ya suna mai girgiza kaza kaza kaza, ire-iren wa'annan wasannin duk ba wajen zuwan ku ba ne. Mai a girgiza nan, a girgiza nan, duk ba wajen zuwan ku ba ne ire-iren wa'annan. Ku zauna gidajen ku, ku kama tashoshi na musulunci suna nan a gida, ana karuwa, ku kalle shi. In NEPA sun bar wuta, in kuna da kuɗi ku sai mai ku sa generator, ya fi miki lada da ki je inda za ki je garin murnan sallah ko abin nan. A je kuma gaishe gaishe, amma kada ki je kina barka da sallah. A an ce barka kare ya an sallah lafiya da menene menene, ki tsaya, dole sai an kawo kuɗi an baki. Ku yaran yau, ba haka shari'a ya ce ba. Barka da sallan ku, kuɗi kuke nema. Zumunci aka ce a sadar. Ku je ku yi gaisuwa, in an ba ku abinci ku ci, an ku yi abin nan ku ce to sai an jima. In an ce ku zo ga barka da sallah, ku karɓa. Amma ku kafewa kuke yi. Ku je da kun gaisa, an ce barka da sallah, sai a zauna. Zuwa can za mu wuce, to ku wuce mana, za ku wuce, to ku wuce. Kun ba wani ajiya ne? Ku kamar roƙon kuke yi, dole ma kuke zuwa kawai dan a baku. To ba haka nan. Mutanen da aka yi kyautar 'yan sidalla, aka yi kyautar nama, aka yi kyautar abinci, an kun ci sai ku yi addu'a. Ku da ma ko addu'a ma ba ku yi, ana ba ku shi kenan sai ku ce sai an jima. So a taƙaice, ba zan ci mu da surutu ba. Shekarar nan ya shige, ya kusa ya kwanaki suka rage. Ki yi lissafi, mu yi lissafi, watanni 11 da suka wuce, mi kika aiwatar? Idan kurakurai na da yawa ciki, ki istighfari. Dan kuma a'a, alkhairai suka fi yawa, ki gode ma Allah, ki karasa watan da aikata alkhairin, shekaran ya kare gaba ɗaya da abin nan. Idan kuma a kurakurai ne, kwanaki da suka rage, bai lokaci bai kure ba, sai a gyara. Me kuke so kuma na ce? Kasuwa, a yi wanka, a sa kaya mai kyau, in an fito a je gaishe gaishen sallah. Idin nan ana yin shi kwana 3, tsawon kwana 3. Wanda bai yi layya ranar farko ba zai yi rana na biyu, wanda bai yi na biyu ba, don so samu ne yawon gaisuwan sallah, bukin sallah kwana 3 ne. Amma ku yanzu sai ku sha da wajen sati ɗaya, kullum a je nan gidan, a je can gidan. Eh, in an sadar da zumunci, makasudin gaishe-gaishen sadar da zumunci ne, ba don bidan kuɗi ba.
Mutane yanzu sun yi yawa ne sai ka
Ban gane mutane suna ba. To ai ku kuka sa mutane suka yi yawa. An mutum bai da kuɗi ma kai ba sai ya rufe gidansa ba, ku zo gaisuwa a ki buɗe muku gida ku shiga. Tun da dai ku bidan kuɗi kuke zuwa, ba sadar da zumunci kuke zuwa ba. A ce ga abinci ku ce a ce ga fiyota ku ce a'a, kuɗi dai kuke so. To duk wanda ya fita, makasudin sa kenan kuɗi, ba zai samu ladan sadar da zumunci ba. Ba lada. Eh, sai dai ku dawo da lada, ki dawo gida kin samu 500, kin samu 1000, amma ba lada tunda kuɗi ka fita. Amma ki sarkake niyya, zan je sadar da zumunci. Kuma kada ki je anguwan da kishi zai kama ki, ki je ki bace ana sanarwa a gidan rediyo, yau yariyar mu ta fita kwana kaza. In kika je iya anguwar ku, dawo gida. Ba ce ki je Dutsen Kura ba, ba ce ki je Bakon ba. A zo gidan rediyo a ce wai wacce ta bace ba gane ta ba. Allah ya taimake mu. Alherin da ke cikin shekarar, Allah sa mun sadu da shi. Kurakuran mu kuma Allah ya fi muna. Magabatan mu Allah ji kansu. Allah ba mu ilimi mai amfani. Yau ne za a ba ku hutu, za ku ji kwanakin hutu a bakin malaman ku. Eh, dama dai mun saba an shekara ya zo ƙarshe haka, mu ƙarshen shekarar mu kenan. Third term mu ke ga, ba wai first term ko second term ba, third term mu kenan. To yasa za ku je gida a yi sallah lahiya, banda shaye-shaye, banda daba, banda sace-sace. Angwani ba dama a aje karafai, ba daman ku ga abin da sai a ɗauka kai mayan gongon.
Ku kiyaye, Allah ya taimake mu. Inda muka yi daidai, Allah ba mu lada. Inda muka kuskure, Allah ya yafe muna. Allah ba ku ilimi mai amfani. Allah ba mu ilimi mai amfani. Allah kiyaye mu da sharrin zamani. Abinda zamani ke tafe da shi na sharri, Allah kare mu. Abinda za mu yi ya zama ɗaukaka ga musulunci ga kuma gare mu da sanadiyan samun aljanna, Allah ba mu iko aiwatarwa. Wanda zai zama damuwa da matsala, Allah ya kare mu. Allah sa mu cikin ahlul Qur'an, wanda Qur'ani zai cece su ranar tashi alkiyama. Allah sa mu cikin waɗanda azumi zai cece su ranar tashi alkiyama. Allah sa mu yi amfani da Alkur'ani yanda Allah ke so, ba yanda ranmu ke so ba. Allah sa mu cikin masu sai da kalmominsa da harufansa da dokokinsa. Kada Allah ya sa mu cikin masu rera harufan ba mu aiki da shi. Allah ya taimake mu da taimakonsa, ya yawaita albarka a gidajenmu da garuruwanmu. Shugabanninmu kuma Allah ya sa musu tausan al'umma. Yan an bandit, Allah masu rabon shari'a ka shirye su, wanda ba su da rabon shari'a, Allah kai muna maganin su, ka kare mu da su. Yan uwanmu da ke hannunsu, Allah ka kwato muna su. Mu da ba mu shiga hannunsu ba, Allah ka nisanta mu da su har abada. Sannan matasa da ke shiga gidan mutane suna kwashe waya, Allah masu shirya, Allah ka shirye su. Wanda ba su da shirya, Allah ba su da rabon shirya, Allah ka tona musu asiri. Duk da suka shiga sai Allah ka tona musu asiri. Ku kuma ku kiyaye, yara matasa, ku nemi sana'a, ku daina jan idon karban abin mutane wanda ba ku da shi, ba hakkin ku ba ne ku abin nan. Yau garin Minna ya zama jidali, ba daman kai ta tahiya da waya a dare ko a mashin ko keke napep. Ku kiyaye. Ku mata masu yanga, ki fito da wani babban waya kina yanga. Akwai gayu suna nan suna tsaron ku a abin nan, a lungu ko kuma a keke napep. Wani lokaci sai ku haska wayan, ga ta nan da girma, wai ku fitilan ku. Gayu na nan suna jiran ku, kada ku iya boyewa. Ba fita da waya da daddare a kunna wuta, hali da muke ciki. Ba hawan mashin da abin nan, wasu su gankan su ne. In an kai can wajen makarantar fada, akwai wani fili, filin kwallo, a ba wajen gidan fada bane, ya sunan wajen nan? Eh, a wajen gidan Justice Mu'azu, ana wuce gidan ga filin kwallo nan suna tsayawa. Da angon daji suke tsayawa wajen makarantar fada, da an fisge miki waya sai a shiga. To yanzu wajen an sa masa wuta, kuma akwai yan banga, yan ADC, wannan lungun da ake shiga a shiga angon daji, to sun kiyaye wajen. Yanzu sun zo nan gaba kaɗan wajen kika wuce daga makarantar fada, gwamnati ne ko wannan makarantar mata da ke ta nan, Girls Day, to bayan shi ba akwai filin kwallo ba? To nan sukan tsaya, sai su tsare mashin su ce a kai su can taga. Ku fasinjoji da ke ciki ana lura da ku, suna nan tare da wuka. Eh, direbobin ma haka nan, kowa hari suke kai masa. Kina nan sai a zakulo dogon wuka, ki kawo waya, da kin sa za ki abin nan, za a yaga ki ne kawai. Wani ma ko kin ba da wayan ma sai an nan yi miki zane, don kada ki je ki kai kara wajen yan sanda, ki ji da lahiyar kai. Eh, ba sai kina da lahiya za ki je wajen sanda ki ji an kwace miki waya ba. An zana miki, kin gani, a ja faman dinki za ki ba batun kai ki dawo cikin hayyacin ki dai wayan ki ya kai ina. To Allah ka da mu. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وزدنا علما نافعا. اللهم فصل وسلم على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم آنس وحشتنا في قبورنا. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا صالحا متقبلا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها وأنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم بعلمك الغيب وقدرتك على الخلق، أحينا ما علمت الحياة خيرا لنا، وتوفنا إذا علمت الوفاة خيرا لنا.
اللهم إنا نسألك خشيتك في الغيب والشهادة، ونسألك كلمة الحق في الرضا والغضب، ونسألك القصد في الغنى والفقر، ونسألك نعيما لا ينفد، ونسألك قرة عين لا تنقطع، ونسألك الرضا بعد القضاء، ونسألك برد العيش بعد الموت، ونسألك لذة النظر إلى وجهك والشوق إلى لقائك في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. اللهم زينا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهتدين. اللهم إنا نسألك يا الله بأنك الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تغفر لنا ذنوبنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم اجعل في قلوبنا نورا، اللهم اجعل في قلبي نورا، وفي لساني نورا، وفي سمعي نورا، وفي بصري نورا، ومن فوقي نورا، ومن تحتي نورا، وعن يميني نورا، وعن شمالي نورا، ومن أمامي نورا، ومن خلفي نورا، واجعل في نفسي نورا، وأعظم لي نورا، وأعظم لي نورا، واجعل لي نورا، واجعلني نورا. اللهم آتني نورا، واجعل في عصبي نورا، وفي لحمي نورا، وفي دمي نورا، وفي شعري نورا، وفي بشري نورا. اللهم اجعل لي نورا في قبري ونورا في عظامي، وزدنا نورا، وزدنا نورا، وزدنا نورا، وهب لنا نورا على نور. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر لحينا وارحم موتانا واشف مرضانا. اللهم اغفر لحينا وارحم موتانا واشف مرضانا. اللهم اغفر لحينا وارحم موتانا واشف مرضانا. Mahajjata yan uwanmu, Allah ka ba su ikon aikin haji lahiya su dawo gida lahiya. Waɗanda suka tafi aikin haji, Allah ka ba su ikon aikin haji lahiya su dawo gida lahiya. Nan kasan Allah ka zauna da ita lahiya. Allah, ana shiga damina, albarka da ke cikin damina Allah ka ba mu. Allah, abinci sun yi tsada, kulle yaumi hawa hawa farashi take. Allah ka ba mu damina mai albarka. Allah ka ba mu amfanin gona masu albarka. Allah ka sauwake muna tsadan rayuwa da kuncin rayuwa da muke ciki. Allah, albarkacin yara da dabbobi waɗanda ba su da laifi, Allah kada ka kama mu da laifin da wawayun cikin mu suke aikatawa. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka kare mu da cuta kowane iri duniya da lahira. Allah ka kare mu da talauci duniya da lahira. Allah ka taimake mu da taimakonka. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين وأصلح لنا شأننا كله. اللهم اجعل خير أعمالنا آخرة، وخير أعمالنا خواتمة، وخير أيامنا يوم نلقاك فيه. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.